Gwamnatin tarayya ta ce nan ba da daɗewa ba 'yan Najeriya za su yi dariya da haƙwaransu, wato dai tsadar rayuwa, musamman kayan abinci da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum, na dab da kawo ƙarshe. In ji ministan kuɗin Najeriya da ci gaban tattalin arziki, Mr. Olawale Edun. A jiya ya ce gwamnatin tarayya ta damu matuƙa sosai da tashin farashin kayan abinci da sauran kayayyakin masarufin da ake fuskanta a Najeriya. Ya ce a halin da ake ciki ya tilasta gwamnatin tarayya neman hanyoyin da za ta bi domin magance mawuyacin halin da al'ummar Najeriya suke ciki. Ministan ya yi wannan jawabi ne a birnin tarayya Abuja yayin wata ganawar da ya yi da tawagar ƙasar Jamus da ta kai ziyara ƙarƙashin jagorancin ministan tattalin arzikin ƙasar, Mrs. Svenja Schulze. Kalaman na Edun ya zo ne a daidai lokacin da al'ummar jihar Neja suka gudanar da wata zanga-zanga, a yayin da wasu matasa da mata suka nuna ɓacin ransu game da tsadar kayan abincin da ake fuskanta sakamakon fitar da kayan abinci zuwa ƙasashen waje da wasu 'yan kasuwar ke yi daga nan cikin gida. Da yake magana tare da ministan, Edun ya ce, "Ina ganin batun tashin farashi ya shafi gwamnati da kowa da kowa a Najeriya, kuma an ɗauki wasu manyan matakai don magance mawuyacin halin da ake ciki. Shugaban ƙasa ya sa baki a wannan fanni don samar da hatsi, takin zamani ga manoma da kuma kawo ƙarin gonakin noman shinkafa, alkama, masara da rogo don ƙara yawan amfanin gona, wanda hakan zai taimaka wajen rage hauhawar farashin kayayyaki. Kuma ba shakka muna tsakiyar noman rani. Muna sa ran samun amfanin noman rani mai kyau wanda zai sanya farashin kayayyakin abinci ya sauka."